Kamar yadda kuke gani saman wannan bidiyo kenan, shugaba Muhammad Bazoum kenan a lokacin da yake ci gaba da hutun ƙarshen mako a can yankin Taskar kenan. To idan ba ku manta ba dai, a makon da ya gabata mun kawo muku rahoton da ke cewa tuni tawagar mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ta isa wannan yanki na Taskar domin gudanar da hutun ƙarshen mako, kamar yadda aka fitar da sanarwa a hukumance daga gwamnatin shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ɗin kenan. To tuni dai a daidai wannan lokaci shugaba Muhammad Bazoum na can a wannan yanki na Taskar, inda yake ci gaba da hutun ƙarshen makon a cikin wannan yanki na Taskar kenan. Kuma har yanzu babu wata sanarwa da ta fita a hukumance wacce take tabbatarwa da cewa ga adadin lokacin da shi shugaba Muhammad Bazoum zai kammala wannan hutun ƙarshen mako da yake yi a wannan yanki na Taskar kenan. Wanda kawo wannan lokaci tuni dai shugaba Muhammad Bazoum ɗin da iyalansa da kuma uwar gidansa, wato Hajiya Hadiza Tambara kenan, suna can a cikin wannan yanki na Taskar suna ci gaba da hutun ƙarshen mako kenan. Kuma a daidai wannan lokaci an hangi a wasu hotuna ɗauke da shugaba Muhammad Bazoum ɗin da iyalansa da ma kuma wasu mutane wanda aka tabbatar da cewa suke kula masa da busashensa da ma kuma sauran dabbobinsa a wannan yanki na Taskar kenan. Kuma tuni a wasu hotuna suka fita inda ake nuna shugaba Muhammad Bazoum ɗin da iyalansa da ma kuma tawagarsa cikin farin ciki, inda suke ci gaba da gudanar da hutun ƙarshen makon a cikin wannan yanki na Taskar kenan. Duk da cewa har yanzu babu wata sanarwa da ta fita daga fadar shugaba Alhaji Muhammad Bazoum wanda ta tabbatar ga ranar da shugaba Muhammad Bazoum zai dawo nan birnin Yamai kenan domin ci gaba da gudanar da aiki kamar yanda aka saba. To a tuni dai wasu daga cikin al'ummar ƙasa suke ci gaba da yaba ma shi shugaba Muhammad Bazoum a dangane da wannan halayya tasa, wanda sanin kowa ne cewa ba sabon abu ba ne ga tsofaffin shugabannin wannan ƙasa. A duk lokacin da suke da buƙatar hutu sun fi ganewa su tafi zuwa ƙasashen waje maimakon su samu damar shiga wani yanki da yake cikin wannan ƙasa domin gudanar da hutunsu na ƙarshen mako. A sanin kowa ne cewa da mafiya akasarin shugabannin wannan ƙasa sun fi mai da hankali ne wajen fita zuwa wasu ƙasashe domin gudanar da hutun ƙarshen mako. To sai dai akan shugaba Muhammad Bazoum a iya cewa abin ba haka yake ba, don kuwa shugaba Muhammad Bazoum ya fi ganewa da ya gudanar da hutunsa na ƙarshen mako a cikin ƙasarsa kenan, kamar yadda yake ci gaba da gudanar da hutun a daidai wannan lokaci. Kuma har yanzu dai ba a tabbatar da rana da shi shugaba Muhammad Bazoum zai kammala wannan hutu nasa a cikin wannan yanki na Taskar kenan ba. To a daidai wannan lokacin dai 'yan ƙasa na ci gaba da yaba ma shi shugaba Muhammad Bazoum a dangane da wannan halayya tasa. Kuma sanin kowa ne cewa a mafiya akasarin shugabannin Afirka sun kasance a duk lokacin da suke da buƙatar yin hutu, su ma sun fi mai da hankali wajen fita ƙasashen waje domin yin hutun ƙarshen mako. Kuma sanin kowa ne cewa a duk lokacin da wani shugaba zai bar ƙasarsa zuwa wata ƙasa domin gudanar da hutun ƙarshen mako, to hakan na kawo zirarewar wasu kuɗaɗe daga cikin dukiyar ƙasa wanda zai ba shi damar gudanar da hutun ƙarshen makon kenan a wata ƙasa ta daban. To ka wannan lokaci dai shugaba Muhammad Bazoum na cikin wannan yanki na Taskar, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo da muka ɗora muku, kuma yana can yana ci gaba da hutunsa na ƙarshen mako tare da iyalansa da kuma uwar gida Hajiya Hadiza Tambara, wato uwar gidan shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ɗin kenan, kamar yadda kuke gani a saman